Amincin Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa hukumar kula da ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa reshen jihar Kano ta aika da takardar sammaci a kan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha, danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyin mu akai-akai da zarar mun ɗora. Za ku ji cewa hukumar kula da ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa reshen jihar Kano sun miƙa takardar sammaci a kan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da suna buƙatar ganin shi a kan za a mai wasu 'yan tambayoyi. Inda mutane suke cewa gaskiya wannan kira da aka yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ba da alaƙa ɗin cewa idan tabbas ɗin cewa wannan bincike ya tafi a kan daidai, za a kama tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mutane dai sun yi ca 'yan Gandujiyya a kan wannan takardar gayyata da aka turawa da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na so da ake mai za a mai wasu 'yan tambayoyi. Inda mutane suke cewa tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko a kwanakin baya ya yi kuskure sosai a cikin jihar Kano, inda yana ta zaton su ne za su yi ta mulki a jihar Kano. To amma dai abin dai ya yi tsamari yadda ba dai ka dai tunani, don a yanzu a ta ko ta ina a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf bincikar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ake yi, so ake kawai a ga wani kuskure na shi. To amma dai har yanzu dai ba a kammala wannan bincike ba, kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai fito ya yi magana a kan wannan takardar sammaci da aka tura mai ba da ana neman sa na gaggawa. Amma dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku ci gaban labarin, kuma domin kawo muku labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.